Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV. Gwamnatin jihar Kaduna ta gudanar da taron maslaha wanda ta yi da malamai domin kaucewa wa'azin da zai haifar da rarrabuwar kai a jihar. Gwamnatin jihar Katsina za ta zuba karnuka a makarantun kwana da ke jihar a wani salo na magance satar ɗalibai da 'yan bindiga ke yi a jihar. Hukumar Hisba ta kama mutane 11 waɗanda ba sa yin azumin watan Ramadan. Mayakan ƙungiyar ISWAP sun kai hari sansanin sojoji tare da awon gaba da manyan makamai. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. To madalla, da fatan an sha ruwa lafiya. Ga cikakken labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. To madalla, ga cikakken labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan an sha ruwa lafiya. A yau Asabar 5 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 17 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya baiwa dakarun soji masu yaƙi da Boko Haram motocin hawa a wani salo na ƙarfafa masu gwiwa. A yayin da ya kai ziyarar gani da ito a bisa ta'asar da mayaƙan Boko Haram suka yi a Damasak, gwamnan ya baiwa dakarun motocin hawa guda 12. A cikin wata sanarwa da mai baiwa gwamna shawara akan harkokin kafafen yada labarai Isa Gusau ya fitar a jiya Juma'a, ya ce gwamnan ya baiwa dakarun ne domin ƙarfafa musu gwiwa wajen yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Gwamnan jihar Borno ya tabbatar da mutuwar mutane 18 a yayin wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai Damasak, wanda ya yi sanadiyar mutanen wato raba mutanen da muhallinsu. Dubban mutane ne a garin suka yi hijira zuwa ƙasar Nijar da Chadi domin tsira da rayuwarsu. Mayakan Boko Haram sun kai jerin hare-hare a cikin makonni 2 wanda har ta kai sai da suka kafa tutar su a cikin Damasak. Sai dai daga baya dakarun soji suka fatattake su tare da karɓe ikon garin daga hannunsu. Gwamnatin jihar Kaduna ta gudanar da taro da malaman addini na musulunci a jihar domin samar da daidaito wajen wa'azin da zai haifar da rarrabuwar kai. Darakta mai kula da harkokin addinin musulunci a jihar Kaduna, Sheikh Jamil Albani Zaria, ya bayyana cewar gwamnatin ta ga dacewar haɗa taron ne domin samar da matsaya a tsakanin malaman. Ya ƙara da cewa gwamnatin na buƙatar samar da fahimta a tsakanin kowane ɓangare domin kaucewa gabatar da wa'azi wanda zai haifar da rarrabuwar kai ga musulmi. Sheikh Ishaq Almadani ya bayyana dalilan da ke sanya malamai su yi amfani da mambarin wa'azi wajen jefa aƙidarsu, wanda ya ce hakan ya samo asali ne daga ƙin yin abin domin Allah. Babban limamin masallacin Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Hashim Bindawa, wanda ya sake tabbatar da cewar da malamai za su gabatar da abin da Allah ya faɗa, da ba za a samu wasu da za su dinga faɗar abin da suka ga dama ba. A yayin taron an tattauna muhimman batutuwa tare da samar da hanyoyin kaucewa yaduwar cutar corona, musamman a wannan lokaci da ake gabatar da wa'azin watan Ramadan. Hukumar kula da gidan gyaran hali a jihar Edo ta bayyana cewar ba a samu asarar rai a yayin da wasu suka yi yunkurin balle gidan gyaran halin ba da aka kai a wani hari da aka kai makon da muke ciki. Mai magana da yawun hukumar Aminu Sulaiman ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce akwai wasu daga cikin jami'an su wato da kuma mazauna gidan gyaran hali da suka samu raunuka a jikinsu. Sai dai babu wanda ya fita daga cikin waɗanda ake tsare da su a gidan. A wani bincike da suka gudanar sun gano cewar akwai wasu daga cikin mazauna gidan gyaran halin da suka taimaka wajen kawo hargitsi yayin da aka kai harin. A cewar kakakin, a zuwa yanzu Komai ya daidaita yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da kula da gidan. An yi yunƙurin ɓalle gidan gyaran halin ne a ranar Laraba. A baya ma sai da rundunar 'yan sanda ta yi zargin 'yan ƙungiyar IPOB masu rajin kafa ƙasar Biafra da kai hari jihar Imo tare da kuɓutar da wasu mutane da ke tsare da su a gidan yarin hali da kuma waɗanda ake tsare da su a helikwatar 'yan sanda. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko aiko da saƙo ko bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Za ku iya bayyana mana, wato za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sadarwar mu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abin buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
To, barkanmu da dawowa. A labaran da suke riskar mu a yanzu shine mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun kai hari sansanin soji da ke Kumoya a jihar Yobe tare da awon gaba da manyan makamai. Mayakan sun kai harin ne yayin da wasu daga cikin dakarun tsaro na musamman suka fita sintiri a birnin gari. Jaridar PR Nigeria ta rawaito cewar mayaƙan sun dira a garin ne tare da kai hari wa mazauna garin, sannan suka kai wa sojojin hari har suka tafi da manyan kayan aikinsu. A sakamakon harin, titunan Damaturu zuwa Dambuwa har biyu sun kasance babu masu zirga-zirga a kansu. Maharan sun yi amfani da manyan makamai wanda ya sa suka ci galaba a kan sojojin. Har zuwa lokacin da muke kawo muku wannan labari, ba a bayyana adadin mutanen da suka mutu a sakamakon harin ba. Gwamnatin jihar Katsina ta amince da saka karnuka a makarantun kwana na jihar a wani salo na daƙile satar ɗalibai a jihar. Kwamishinan ilimi a jihar Badamasi Charanci ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce za a yi amfani da karnukan ne domin taimakawa wajen samar da tsaro a makarantun kwana na jihar. Ya ƙara da cewa gwamnatin ta amince da saka karnukan ne ganin yadda suke saurin gano masu laifi fiye da mutane. Sannan karnukan za su dinga sanar da ɗalibai da jami'an tsaro yayin da wasu 'yan bindiga suka yi yunƙurin kai hari makarantun. Shawara ce dai wadda aka samo daga ɓangaren tsaro a jihar. Har ma suka bayar da misalin yadda ake amfani da karnukan a ɗaiɗaikun gidaje domin samar da tsaro. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya ce an sake duba hanyoyin tabbatar da tsaro a makarantun kwana kafin buɗe su. A baya-bayan nan sai da wasu 'yan bindiga suka sace wasu ɗalibai masu yawa a makarantun kwana, wato a makarantar kwana ta Kankara a jihar Katsina. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wasu mutane 11 waɗanda ba sa yin azumin watan Ramadan. Muƙaddashin babban kwamandan Hisba a jihar Musa Kibiya ne ya bayyana hakan, wanda ya ce sun kai sumaman ne tare da kama mutanen bayan samun rahotanni daga mutanen unguwannin biyu. Al'ummar unguwar Tudun Murtala ne suka bayar da bayanin yadda wasu matasa ke cin abinci da tsakar rana kuma a watan azumi. Bayan sumaman da hukumar ta kai, ta kama mutane biyar mata sai kuma maza guda uku. Yayin da hukumar ta kai sumame unguwar Sharaɗa, ta kama mata guda uku suna cin abinci da rana tsaka. Sai dai matan sun bayar da, wato sun bayyana cewar ba sa yin azumin ne a dalilin al'ada da mata ke yi lokaci zuwa lokaci. Muƙaddashin babban kwamandan Hizban Musa Kibe ya ce za su ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da bayanin da matan suka yi musu. Hukumar ta sha alwashin ci gaba da zakulo dukkanin mutanen da ba sa yin azumi musamman a wannan watan Ramadan. To, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci a wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Yaya Balafage, Khadija Ahmad, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa.